Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
To, ‘yan uwa, kafin mu wuce kai tsaye, bari mu haɗa da wannan saƙo guda biyu, kowa ya zauna. Saƙo na farko, babu ko shakka illa da ta taso mana a cikin zamantakewa, abin kamar wasa, amma ya fara shiga zukatan wasu mutane. Muna tura karatu ko huɗubobi, za ka ga mutum kamar mai hankali sai ya kunduma mana zagi, wai saboda muna magana akan a rikicin da ake so a hassala tsakanin Hausawa da Fulani. Jama'a, mun yi wannan bayani miraran wa tikraran, ba dukkanin Bafulatani ba ne ɗan ta'adda, bal hasali ma masu ta'addancin nan cikin Fulani mun cika mu ce kaso 20%. To ko da kaso 50 ne, ya dace mu yi wa ƙabila guda kuɗin goro. Wannan shine abin da muke faɗi. Wannan abin da ake gani na rigima tsakanin Fulani da Hausawa, bari mu yi muku ɓaro-ɓaro, wannan abin Faransa ke ɗaukar nauyinsa. Wannan jaruma Hausar, abin da ya kamata mu gano a kanta duk mun gano. Ana ganewa? Yanzu mun daina magana a kanta. Kawai wata 'yar kwalta ce kawai, 'yar titi. Su ba mu da buƙatar mu ɓata lokaci. Ina ga ranar yaushe ne na kwana, na je Kano ranar Litinin, na kwana Talata na baro. A sallar asuba a hotel ɗin da na kwana, ban san cewa Professor Mansur Sokoto shi ma a nan ya kwana ba. Sai muka haɗu a sallar asuba. To Allah ya sa mun haɗu mun tattauna magana da ba zan kawo mana magana ba, amma daga ciki akwai wannan. So don haka kowa ya ƙyale jaruma Hausa ai banza da ita. Yanzu dai kwangila da ta ɗauko daga Faransa, Allah ya tona mata asiri. Wannan jaruma Hausa ba Najeriya take zama ba. Wannan shine ɗan abu da zan buɗe mana, ba ta Najeriya kwata-kwata, da ita da ɗan jahannama duka 'yan iskan duniya ne kuram. Ana fahimta? To don haka kar ku yadda a haɗa ku rigima. Hausa Fulani ba abokan gaba ba ne. Babu shakka, babu shakka mafiya yawan waɗanda ake bandit da su Fulani ne. Su ko Fulani an yi amfani da abu biyu zuwa uku ne wajen ɗora su a wannan masifa. Abu na farko, an yi amfani da jahilcinsu. An yi amfani da jahilcin Fulanin daji, don mai hankali da ilimi na addini da na zamani baya yarda da wannan. Abu na biyu, an yi amfani da wato talaucin da suka samu kansu a ciki, domin abubuwa sun musu tsauri a cikin wannan dajin da suke. Don haka sai aka yi amfani da wannan talaucin aka ɗora su kan abin da aka ɗora su da shi. Abu na uku, wato an yi amfani da zalunci da aka yi ta musu a baya, yadda sarakuna ke cinye shanunsu, masu unguwanni. Jama'a, ko kuna fahimta? Wannan abin da ake musu yana ƙona musu rai, ya daɗe yana musu ciwo. To yau sai ake amfani da shi ana zuga su. Waɗanda aka zuga daga ciki, ba duka ba, sai suka ɗauki wannan layi na ta'addanci. Aikin da yake gabanmu a matsayinmu na musulmi shine mu fatsama daji inda Fulani suke, mu karantar da su addini. Kun san da ni ba ni da fahimta a yi sulhu da su, so kawai nake a kashe su. To amma na dawo daga wannan, na yi taraju'i daga wannan fahimta. An fahimta ai? Eh, na. Ai mutumin daji bai san tsoro ba, kuma shi ya san dajin. Ai abubuwan suna da yawa. Manyan abubuwan guda uku nan ne: talaucin su, jahilcin su, an yi amfani da zaluncin da aka yi musu. Sai aka samu mutane ne mayaka kuma masana daji. Yanzu in ya ga daji yanzu nan zai iya bullewa Lakwaja, kai baka san inda ya bi ba, kai ka je kai ta cin kwalta, shi kuma ya zagaye. Ana ganewa? Fulanin nan ƴan uwanmu ne. Allah ya taimake mu, kaso 99 duk musulmai ne. Yanzu Allah ya jarabce mu kuma sun fada wani hali. Wane taimako muka yi musu na su dawo kan daidai? Wane taimako muka yi musu? Eh, don haka mu taimake su da addu'a, Allah ya shiryar da su. Abu na biyu, mu taimaka da duk abin da muke iya taimaka a isa musu da ilimi. Sannan mu daina ɗaukan maganar da zafi kamar ƙabilanci ne tsakanin Hausawa da Fulani. Babu ko shakka abin ba haka yake ba. Magana ce kawai na wasu mutane da suka sa kansu. Shi yasa ai ana kama Fulani, suna kama yan uwansu Fulani. Dan kana ba Fulatani yau, yanzu ni suka same ni za su ƙyale ni? Kama ni za su nemi kuɗi. Ni ba Fulatanin ba ne? Ni ba Fulatani ne, uwa da uba. Amma in suka damƙe ni, kuɗi za su sa. Ashe kaga ba magana ba ce ta ƙabila. Ba su ce a'a in sun je makaranta kaza su kama 'ya'yan Hausa kaɗai ba, abin ba wanda ba a kamawa. Don haka don Allah jama'a, kanmu ya waye, mu gane wannan sharrin da aka kullo mana.
Da waɗanda aka ba kwangilan wargaza kanmu kuma suna yi. Lokacin da aka yi Boko Haram ba amfani aka yi da 'ya'yan ƙasan ba. 'Ya'yan ƙasan sai da aka duba 'ya'yan ƙasan. In ba haka ba, ta ya za a yi a ce kana musulmi, kana kira kan musulunci, amma a ce arna manya-manyan rukunnan kafirci na Najeriya suke tsaya maka a kotu? Ai kaga akwai lauje mai a cikin naɗi. Wannan mu waye, mu waye. Abu na biyu da nake so in yi magana, mu a siyasan nan da ake yi ta Najeriya ba mu da wata jam'iyya da muke goyon baya. In musulmi ne muna goyon bayan musulmi. Kwanan baya za a ji mun ce a jihar Nasarawa a zaɓi AA Sule. Ana ganewa? Har taron dangi kafirai suka yi don a kada shi saboda yana musulmi a jihar Nasarawa. Don da yake jihar Nasarawa zai gaya maka wannan. Ba mu ce shi AA Sule wani wankakken mutum ba ne. Cewa da aka yi a zaɓi AA Sule, to saboda shi AA Sule musulmi ne. Kuma wallahi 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 rantsuwar musulmi yana taimakon musulunci ta inda ake zato da inda ba a tsammani. Sai dai ba komi ake bayyanawa ba. Zaman nan da ne ya kamata in faɗa abubuwa, amma magana ta iya zuwa kunnen da ba a so. Kawai ku bar shi a yana yin abin da yake iya ba. Ai an fahimci wannan. To yanzu ga yanan zaɓen nasa kamar an soke ana kotu. Al-matlub a wurin musulmi shine mu sanya shi a addu'a, wannan kujera tashi Allah ya kwato ta. Wannan kujera tashi ta AA Sule Allah ya kwato ta. Allah ya tabbatar mishi da wannan kujera. Babu ko shakka duk kirkin kafiri baya daidai da musulmi. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. To mu kun ji dalilin mu. Eh, zan iya cewa ni ban taba ganin sa ba fiska da fiska. Ai iyaka kenan ko? Kuma ba wata alaka ce ta kud da kud ba, a'a. Ni a fahimta na shine musulmi, shine namu. Idan ka ce yana da kurakurai, Allah ya sa ya gyara. Don haka mai girma gwamna AA Sule, gwamnan Nasarawa, mu sanya shi cikin addu'a. Wannan kujera muna roƙon Allah ta'ala ya batta a hannun musulmi. Wannan kujera Allah ya batta a hannun musulmi. Muna roƙon duk ƴan uwa musulmi su sa abin a addu'a. Yawwa, karka ce ai a'a ba ruwanmu da ko menene. Mu abin da muka sani yaƙi ne tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ba ma fatan jihar nan ta faɗa hannun kafirai. Ba ma fata haka. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki AA Sule akan wannan shari'a da ake yi. Yana da kurakurai a matsayin shi na musulmi, Allah ya bashi iko ya gyara. Allah ya taimake shi kuma Allah ta'ala ya bashi nasara a wannan shari'a da ake yi. Wannan ita ce fahimtar mu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Bayan shari'a da ake yi, asalin ƙabilu
Na'am. Eh. La wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba ko wanda yau ita ce ranar 8 ga watan 5 shekara ta 1445, wanda yau ɗin ita ce ranar 22 ko? 22 ga watan 11 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr al-Ghifari da ke nan Garke a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan insha Allah ta'ala shine darasi na 83. Haka ne ko? Darasi na 83 a cikin wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. To, muna magana ne akan al-mafahimul khati'a ko fahimta ta kuskure wanda akan ɗora matasa a kai. Mun ji na ɗaya, famin al-mafahimil khati'a allati turabba alaiha ko tarabba alaiha ba'd al-jama'at. Wasu daga cikin ƙungiyoyi yadda suke tarbiyyar 'ya'yansu. Mun ji cewa al-istihanatu bi amri al-aqida, A wayi gari ƙungiya tana wasa da al'amarin aƙida. Wannan mun ji bayanai ko? To insha Allah. To yau na biyu, wa min hadhihi al-mafahim al-khati'a, har yanzu yana daga cikin waɗannan fahimta na kuskure, allati yurabba alaiha ash-shab muslim, wanda ake tarbiyyar matashi musulmi akai, gharsu buthuri taqlid fi qulubihim, wato dasa jiyoji na taƙalidanci, dasa jiyoji. An san jiyoji, jam'i na jijiya. Yawa, a sanya ainihin taƙalidi a zuciyan matasa, wa tarbiyatihim ala ta'assub li madhhabin min al-madhahib al-muttaba'a, sannan a yi tarbiyyar matasan akan ta'assubanci ga wata mazhaba daga cikin mazhabobin da ake bi. Kar a manta, mazhaba kusan kala biyu suka zama daga baya. Akwai mazhabobin da ake bi, akwai mazhabobin da ba a bi. Ba wai mazhaba Hanafiya, Hanbaliya, Shafi'iyya, Malikiya ba su kaɗai ba ne, akwai sa'irul mazahib. Ana ganewa? Akwai sa'irul mazahib, su ma suna nan, amma wasu Allah bai sa sun yi suna ba sakamakon yadda yanayin almajiranka yake, yanayin yadda saƙonka yake tafiya. Idan Allah ya baka zaƙaƙuran almajirai, sai su yi ta yaɗa karatunka, suna yaɗa fahimtarka. Ana ganewa? Sai a wayi gari duniya ta karɓi karatunka, sai a wayi gari duniya ta karɓi saƙonka. Jama'a muna fahimtar wannan? Idan aka samu zaƙaƙuran almajirai. Idan ba a samu zaƙaƙuran almajirai ba, sai a ji shiru. Ƙwarai kuwa, yanzu a wannan zamanin, ko ka ce a duniyar Najeriya, ai kaga babu kaman ɗaliban Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria a wajen yaɗa me, bayan ma ba wai kaɗai yaɗa karatuttukan malamin nasu ba, a'a, sai da suka samu abin da ake ce tsari na documentation. Duk abin da ake suna taskace shi, kamar an san haka za ta kasance. Yau gashi ana fito da abubuwan da wata rigima ta taso, idan aka jeho wani karatun Malam Albani sai rigima ta warware, ko ba haka ba? To wannan inda ba su yi haka ba, da yau ƙila ya za a yi labarin al'amarinsa ya tafi kenan. To shi ma haka Sheikh Ja'far, alhamdulillah, ba laifi, ya samu zakakuran almajirai sun yaɗa karatunsa. Kowane malami ya danganta da irin ɗaliban da ya samu waɗanda suke jajircewa a wurin yaɗa abin da ya bari. To shi yasa aka samu mazahib almuttaba'a, aka samu wasu mazhabobin da ake bi, aka kuma samu wasu mazhabobin da su ba a bin su saboda ba su ma shahara ba. Jama'a muna gane wannan? To daga cikin kurakuran da malam zai mana magana a nan yau, cewa a dasa ma matasa ko a dasa wa matashi son bin mazhaba ta ƙalidanci. Idan malam wane kaza yake, nima shi zan yi. Wannan ta ƙalidancin yana nan cikin Izala. A ƙwarai kuwa, ba mu karatu mu kai shi nesa, mu kanmu muke kamu. Ana ganewa? In dai karatun Allah muke yi, mu gyara mu. Idan mun gyaru sai mu kira wani mai. Ai babu fa'ida mu gyara wani mu mu lalace. Ana ganewa? Ni abin da nake muku fahimta ku da nake yi, kuna karatu don Allah ne, kuma ni da ku nake magana. In karatun ya kai ma wani, Allah ya kaddara da rabonsa, amma ni da ku nake magana, kuma ni in zai magana ina faɗan abin da iya fahimta ta kenan. Yawa, an jima in ka gano kuskure ne sai ka neme ni, ni ma sai in dawo in ce jiya na yi kuskure, ga daidai yadda yake. Ba shi kenan ba? Tunda addinin ba na ba ne, nawa ne ne? Na Allah ne. To don haka dasa matasa akan bin taƙalidanci. Don wannan matsala da muke gani yanzu, akwai masu wahalar da kansu sai sun kare Izala. An zagi Shek Balalau, an zagi Shek Kabiru Gombe, an zagi. Kana wahalar da kanka ne. Me zai hana a zage su suna talla aƙida? Kana ba kanka wahala ne wai domin wani ya fito ya zagi Shek Balalau. Idan da a ce karatun Shek Balalau da yayi aka soka, fito ka kare karatun, ba sai ka ce ina kare Shek Balalau ba. Da ka kare karatun sai a ce, ah, ashe ba shi kadai ba ne, ya haifi wasu. Ana fahimta? Ba za ka fito ka ce ka fito kare Shek Kabiru Gombe, na ji wani malami yana taɓa ƙungiyar Izala, to yayi hankali, mu bari mu fito mu taɓa shi. To na me? Dan ya taɓa Izala, Ba taɓa ta ba ma ya yakushe ta, ya ma kai mata bugu. Ana ganewa ai, baka taɓa samun ɗaukaka ba sai da masu suka, sai da masu faɗa da kai. A wasu lokuta ma masu faɗa da kai ke tallata ka. Ka je ka bibiyi labarin da'awar manzon Allah. Wani mutum sukar annabi aka kai mai, ya dawo almajirin annabi. Suka aka kai mashi, sukar manzon Allah. Kar ka saurare shi, yana raba uwa da ɗa, yana wannan, yana wannan, duk kun karanta. Daga baya kuma ya dawo almajirin manzon Allah. Wani ma saboda sukar da aka kai mai ta annabi, sai da ya ji wa almajiran manzon Allah ciwo.